Ni.
Ni Alhaji Bala.
Waɗanga shanu da na gani guda biyu.
Ni Alhaji Bala, waɗanga shanu da gani guda biyu.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Ƙur'ani da ke hannuna.
Ƙur'ani da ke hannuna.
Ya kama ni.
Ya kama ni.
Kada Allah ya bani lamuni.
Kada Allah ya bani lamuni.
Ko da da minti ɗaya.
Ko da da sakan ɗaya.
Kada Allah ya musu albarka.
Kada Allah ya musu albarka.
Idan kuma nawa ne.
Idan kuma nawa ne.
Allah ya musu albarka.
Allah shi musu albarka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da dabbobinka kuma ka samu wasu daga cikinsu. Da haka wannan takarda shaida ce. Duk lokacin da ka haɗu da wani jami'in tsaro aka tare ka, to za a gwada masa wannan takarda ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan kwamiti na karɓa dabbobin sata da kuma mai da su ga hakikanin masu su, mai girma gwamna, gwamnan Zamfara, Dr. Dauda Lawal, shi ya kafa shi kuma yake kulawa da ci da waɗannan dabbobin. Na haka babu wani abu da wannan kwamiti zai karɓa a wajenka. Duk kuma lokacin da ka haɗu da wani ko nan ko waje ya ce ka bashi wani abu, to ba ɗan kwamiti ba ne. In ɗan kwamiti ne ya yi ƙarya, ba a ma samun shi cikin wannan kwamiti. Na haka ba ka ba kowa ko sisi a nan.
Na gode.
Sannan abu na gaba, ba a sai da wayannan dabbobin a nan cikin wannan haraba ta hukumar zakka, ko ka yi ta waje ka sai da su. Babu wannan. In muka hannunta maka dabbobin, aka baka wannan takarda ta shaida cewa nan ka karɓe su, to ka tafi da su, za ka ba kowa komi ba a nan. Muna maka fatan alkhairi.
Madalla baba, na gode.
Allah kai ka gida lafiya.
Amin baba, amin.
Sauran waɗanda ba gani ba kuma Allah sa ka gansu.
Amin baba, amin ya Allah.
Ka ci gaba da sauran rediyo, in muka sanar cewa wasu dabbobi sun zo.
Gaskiya ne.
To kana dama ka sake dawowa.
To babu laifi baba.
Domin baka damar ka duba.
Babu laifi.
Allah sa a dace.
Amin baba, amin. Amin, na gode.
Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wannan maraƙi da akuya da na gani.
Wannan maraƙi da akuya da na gani.
Na ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Haƙiƙa nawa ne.
Haƙiƙa nawa ne.
In ba nawa ba ne.
In ba nawa ba ne.
Na ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Amana Allah ta kama ni.
Amana Allah ta kama ni.
Kuma kar Allah sa su amfane ni.
Kuma kada Allah ya sa su amfane ni.
Allahu akbar.
Da dabbobinka kuma ka samu wasu daga cikinsu. Da haka wannan takarda shaida ce. Duk lokacin da ka haɗu da wani jami'in tsaro aka tare ka, to za a gwada masa wannan takarda ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan kwamiti na karɓa dabbobin sata da kuma mai da su ga hakikanin masu su, mai girma gwamna, gwamnan Zamfara, Dr. Dauda Lawal, shi ya kafa shi kuma yake kulawa da ci da waɗannan dabbobin. Na haka babu wani abu da wannan kwamiti zai karɓa a wajenka. Duk kuma lokacin da ka haɗu da wani ko nan ko waje ya ce ka bashi wani abu, to ba ɗan kwamiti ba ne. In ɗan kwamiti ne ya yi ƙarya, ba a ma samun shi cikin wannan kwamiti. Na haka ba ka ba kowa ko sisi a nan.
Na gode.
Sannan abu na gaba, ba a sai da wayannan dabbobin a nan cikin wannan haraba ta hukumar zakka, ko ka yi ta waje ka sai da su. Babu wannan. In muka hannunta maka dabbobin, aka baka wannan takarda ta shaida cewa nan ka karɓe su, to ka tafi da su, za ka ba kowa komi ba a nan. Muna maka fatan alkhairi.
Madalla baba, na gode.
Allah kai ka gida lafiya.
Amin baba, amin.
Sauran waɗanda ba gani ba kuma Allah sa ka gansu.
Amin baba, amin ya Allah.
Ka ci gaba da sauran rediyo, in muka sanar cewa wasu dabbobi sun zo.
Gaskiya ne.
To kana dama ka sake dawowa.
To babu laifi baba.
Domin baka damar ka duba.
Babu laifi.
Allah sa a dace.
Amin baba, amin. Amin, na gode.
Domin cigiyar shanu, kowannen ku yana da adadi da kuka gaya mana da kuma siffofin dabbobin. Mun tantance ku guda-guda, ƙarshe kuma mun haɗa ku da membobin wannan kwamiti, sun shigar da ku inda dabbobin suke. Amma Allah da hukuncin shi ba ku samu damar ganin dabbobin ba, wato ba ku ga naku ba. Muna muku addu'a da fatan alkhairi.
Allah ya azurta ku ganin dabbobinku ya mai muku da su gidajenku. A bayanin ƙarshe, za mu ci gaba da bayani duk lokacin da wasu dabbobi suka zo mana. Da kun ji bayanin muku sanarwar mu a gidan rediyo, to kuna da dama ku sake dawowa domin dubawa. Allah tsananta rabo, Allah taimake ku. Mun gode, mun gode ƙwarai.